Hausawa dai na cewa zaman duniya iyawa ne, amma kuma ga wanda ya san abun da ta kunsa ko kuma ga wanda ya san inda ta dosa. Sannan kuma ba abun mamaki ba ne, zamani ne ya canza kwaɗo da mura. Sannan kuma tabbas in dai da farkon littafi to za a ga ƙarshen shi. Inda ya tsantsar Bahaushe kake za ka fahimci inda wannan tsabar tsagwaron tsabagen zance ya dosa. Na wata yarinya da ta fallasa saurayinta na cewa bisa alƙawalin idan ta amince da shi ta bashi kanta zai aure ta, a lokacin da haƙar shi ta cimma ruwa sai gashi kwatsam an mashi baiko da wata yarinyar ba ita ba. A ganin mu dai idan bera na sata ita ma daddawa tana da wari. Ko ma menene, Allah shine masanin sirrin fili da ɓoye. Ga dai yadda muka samu zantawa da wannan yarinyar kamar haka.
Bai Allah, za mu so mu je abin da yake tafe da ke.
Na zo ne an ɗiban min haƙƙina kan saurayina da ya yaudare ni.
Yaudara kamar ya kenan?
Ya ce zai aure ni bayan ya sani kuma ya ta ya fiɗi wata da sunan ya aure ta.
Ya san ki kamar ya?
Ya sadu da ni.
Ya kai kamar su nawa?
Huɗu ko biyar.
Da wani sharaɗi ne kuka yi har kika yarda da shi?
Ya dai ce zai aure ni.
Ya gaya miki cewa ne sai kin yarda da shi sannan ya aure ki?
A'a, bai ce mai haka nan ba.
Me yasa kika ba shi kanki?
Saboda soyayya ta tsakanina da shi.
Akwai abin da ya shiga?
Eh, ciki ya shiga.
Kin haifi cikin ne ko ya kika yi da shi?
A'a, an ɓarar.
Kimanin wata nawa kenan?
Nan da wata 3.
Ya ce bai yarda ya aure ki ne daga baya?
A'a, mahaifiyata abba ta so. Shi bai ce bai aure na ba.
Yanzu kenan zai yi aure da wata kenan?
Eh, ya kai kayan engagement, an masu engagement da wata.
Kenan yanzu an sa auren shi da wata baki ba. Kin san ranar auren?
Wallahi ban sani ba.
To Allah ya sauke.
Hausawa dai na cewa idan an dafa ɓoye ba za a ci a ɓoye ba. Idan kuma barawo ya saci turare, tabbas idan yana kusa da mai shi zai gano shi. Fatar mu dai Allah Ubangiji ya tsare mu ya kuma kare mu da afkawa a cikin irin wa'annan miyagun ƙaddarori. Ƙarshen rahoton kenan. Anas Ahmad Kobi Zanzaro.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A game da shirye-shirye da muke so mu dinga inganta su a wannan tasha tamu. To wannan watan da zai kama akwai wani salo mai daɗi. Wasu za su yi tunanin ko fassara za a yi, a'a, wani salo ne a cikin salo a cikin ayyukanmu da za mu yi shine muka tashi muka sankamo Rangila daga ƙasar Indiya. Don haka kowa zai gabatar da kansa. Kai ka fara gabatar da kanka sai mu faɗo tsakiya. Da wa muke tare?
Zanzaro an ganzo gala mai ƙozo. A bani shinkawa in taushe da burin kaza. Wai, Musarangila.
Wai yau ya aka yi na wani jana sambada suna na haka ne? To ai gane na ta ba gaggautawa. Ko da yaushe babar cije ma yana bayana ce ne wani abu.
To madalla, a dole ne na ce wani abu ni ma. Ku ci gaba da danna don kuka hau dandalin YouTube. A daidai wannan lokaci za mu sabarbaɗo muku shirye-shiryen mu ba gaggautawa. A wannan wata da za a shiga, ko da yake kwarkwar yi bayani.
Lallai ne wannan wata da za a shiga, za a shigo muku da wani sabon salo wanda ba ku taɓa ganin sa ba. Ku ne ku danna subscribe kuma san kamar kodin wanda ya kamata. Ni ne Kwarkwar Sino naku, saboda haka na gode.
Ba tare kake da basawa ba ne?
Ina basawa?
Yau wani magani na ina ta yau, ya kai ne. Kun gane ko? Ku ci gaba da kodumin ku ba gaggautawa, muna ji da ku masoya.
Na'am, kai ma Malam Anas Zanzaro, Allah biya ma bukatunka. Eh, Allah sa ka samu kuɗi masu yawa masu albarka. Irin kuɗin na wanda ba sa jin kira. Allah ta'ala ce inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati.